Ai kun ji maganar da wani bature yayi, wanda an sa shi ma ba da jima na fashin bakin shi ba. To na gan shi a Télé Sahel ma an sa shi an yi fashin bakin shi. Wannan na Télé Sahel journalist na ya fashin bakin shi, yanda yake cewa muna so mu wawantar da 'yan Afirka, muna so su ci gaba cikin talauci, muna so a halin da suke na wawanci da jahilci su tsaya a haka nan, ya gyara mu. To kun gani duka abubuwan da suke ne. Kuma wannan shi sai yan économiste, shi wannan malami ne tattalin arziki, kuma waɗannan su ne manya-manya na FMI da Banque Mondiale. Kun gani kiri-kiri gashi ba babu wani kwana-kwana suna gaya muku, amma kuma ku ci gaba kuna mu'amala da su, kuna zuwa kuna amsho bashin su. To ina za mu waye? Ina za mu sami independence? Ba za mu taɓa samun independence in on ne peut jamais avoir notre indépendance si tant est qu'on n'est pas indépendant économiquement. To kuma si on va continuer vraiment muna à coopérer donc avec ces institutions de Bretton Woods, nous n'allons jamais sortir vraiment de ces girons, donc de ces impérialistes-là. Jamais. Ba za mu huta ba. Kenan ya kamata waɗannan les trois pays là mu yi hankali, mu yi nazari. Akwai ababe na sani waɗanda musamman ƙasar mu ta Niger na gani su ma sun ɗauko 70 millions an ba su prêt. To 70 millions kinan da aka ba su prêt. Yanzu 70 millions a cikin Niger ko a cikin yanzu akwai hanyoyin da ba za mu iya mu same su ba. Duk da an sun yi samu mu takunkumi, sun yi kaza, wannan mun yi survivre pendant tout ce temps. To me zai hana mu ci gaba mu san hanyar da muka yi kuma muka bullo ba tare da mun da su ba? Bashin da wa'ancan gwamnati na su Bazoum da su Muhammadu Isu suka ɗauko, mu samu mu yi purger kin wa'annan dettes kin, in ya so yanzu mu yi repartir, qu'on repart à zéro, donc pour essayer vraiment de fonder une économie durable. Mais amma in muka ci gaba da su fa, ba za mu taɓa ci gaba. Sun zo suna ta encourager mu vraiment, yanzu économie kin Niger ya haɓaka, yanzu en 2025 Niger sai ta huce ƙasashe waye. Duka dabara ce da yaudara don mu ci gaba da aiki da su. Haka suka tafi Mali, suka tafi Burkina. Tun da wuri muka ce mutane su yi hankali, su yi hankali, su yi hankali da wa'annan. Duk irin wani expert da gare mu en économie, ba za ku iya ba gane wa'annan mutane. Kun ga en mondial visuel suka zo suka faɗi a cikin télé karara, suka zo conférence kin suka faɗi ga yanda suke, ga yanda suke, ga yanda suke da ƙasashen Afirka. Ba za su taɓa barin ku ku ci gaba inda kuna tare da su. To kenan dole ya kamata mu yi nazari waɗannan institution kin, mu nisanci kanmu da su. 70 millions de dollars, c'est quoi? In yau aka ce a neme su tsakanin waɗanda suke wanda muke da a Afirka masu kuɗaɗe, na ce ga irin su wani Dangote, su wani wa Dangote iya da business ma a Nijar da sauransu, da wani diaspora da wani mi, duka a haɗu a taru, shi gwamnati ya kirawo wace to gashi abin da muke da buƙata. A Burkina Faso ba mun gani ba Ibrahim Traore, abin da duka 'yan Burkina suka yi? To mu ma 'yan Nijar ana iya wannan takaicin in hal an sa duka gwamnatin na CNSP su yi aiki da duka sauran waɗanda suke diaspora da sauransu, a zo a gama ƙarhi da ƙarhi, ku zo mu hudda ƙasar mu saboda waɗannan aibin mutanen wannan, saboda kun ga kuna ba mu shawara kan mu bi. To yanzu ya za mu yi? Ina mahuta? A zamuna a riƙa irin waɗannan shawarwari. To su waɗannan hatsari gare su, saboda Maliyan sun tashi a lokacin da Assimi Goïta ta hin wannan suka yi ta abubuwa. To mu on va pas vraiment, ba za mu shiga ba cikin waɗannan fagagi, saboda mu kawai conseil muke ba da, kuma hallo muna jan hankali da abubuwan da zai cuta ma ƙasar mu, da duk wani abin da muka gani zai taimaki ƙasar mu kuma sai mu gai, sai mu ba da shawara, kuma muna fatan shawarar da muke ba da a riƙa ɗaukanta, saboda ba ma so mu koma gidan jiya ne. To su kuma waɗannan annamimai, in hal muna tare da su, ba za su bar mu ba mu ci gaba, ba za su bar mu ba, tunda yanzu yaƙi ne suke mumu, amma da dubara suke. Su Amurka wayo gare su fa, kar ku ga suna dariya sun huta sun bar Niger da sauransu. Yanzu ba gashi ba suna nan sun tai Cote d'Ivoire, yanzu ba gashi ba Benin suna nan za su je su haka a Benin da Cote d'Ivoire. Yanzu kuma duk suna surveiller kin duk wani abu da muke yi, suna da dukkan wani labari, duk abin da muke a cikin wannan AES kin nan, waɗannan nasaru suna da labari. Kuma sun yi rantsuwa sun ce sai sun bi duk hanyar da suka sani sun yi sun kassara mu, sun yi sun tarwatsa wannan alliance kin nan. CEDEAO dama mun ce muku ba tamu bace, CEDEAO ta Turawa ce. Yanzu kun ga waɗanda gurin taron suke ba da umarni, kun gani da aka kare ma shi wannan bakin wannan waye Omar waye Aliyu Ture kowa wannan gashi da suna na president kin na commission kin nasu ya zo nan iya durƙusawa iya sujida gurin wata 'yan nasariya gajera, tana cewa yo kai ya aka yi abin da muka gaya ma? To ai wannan abin duka ba prochain naman ga abin da kamata ka yi, visa da wani mai kaza kaza, tattalin arziki fa baka yi ba magana, dan ka ce za a hudda kaza, za a hudda kaza, ai bai yi ba. Ka a ƙara matse su, saboda CEDEAO ba ta 'yan Afirka ba ce, CEDEAO Union, wannan Union European ce da Amurka.
Hakan ga gatar suna Union Africaine. Ai na ji daɗi da shi Premier Minister na Burkina ya ce, kai, in kuka ci gaba da mu, Union Africaine za mu huta. Ya ce ONU ma za mu huta. To me suke mu? ONU ba tana gani ba ake kakashe mu? Mali ba ta kai ƙara ba a Conseil de sécurité na ONU? Mi yayi a bisa kan ƙaran da zargin da Mali ta ma horon shi? An je an zamana an yi maganar? Ba a yi ba, ba su damu da mu ba. Dan mi za mu ci gaba da kurar su wa'annan institution kin su za su kare mu, wanda institution kin su suna kalkashin umbrella kin gata da suna Nations Unies ne, tare suke. Duk wani ziga da suke a tattalin arzikin mu ya haɓaka ya kaza, yanzu ba gashi ba guerre économique ce ake mu. Yanzu wannan pipeline kin da suke turo terrorist suna fasa menene? Ba dan tattalin arzikin mu bai gurbata? Yanzu pipeline kin da aka kare rikici tsakanin Benin da Niger, ba Faransa bace take bayan Benin? Saboda sai in guerre économique suke mu, suna mu guerre économique, saboda kal économie mu ma tashi, barantana mu ci gaba da sayan waɗannan makamai na yaƙi har lokacin da za su ga sun tarwatsa mu. Mu ci gaba da zuwa Banque Mondiale da FMI har su ga lokacin da za su talautar da mu. To don haka ya kamata waɗannan institution kin mu nisanci kanmu da su. Wannan gwamnati ta CNSP, mu gwamnati ce wadda ta zo da alheri da yawa wanda ba su misaltuwa. Yanzu za a yi anniversaire na cikon shekara, insha Allah duka za mu yi bayani a game da ci gaban da aka samu. To ba ma so mu yi a ce mun yi quatre pas en avant kuma mu dawo da waɗannan yanzu waɗannan les institutions na Bretton Woods, kuma hallo mu yi waɗansu quatre pas en arrière, kawai muna ta dawurwura a guri guda. Mu muke tare da waɗannan mutane a waɗannan ƙasashe. Duk irin abubuwan da suke faɗi, wannan kaɗan ne kuka sani na wannan mutumin da ya fito ke magana yake cewa muna so 'yan Afirka ya pire que ça. Chaque jour on entend, muna ji kowane lokaci. In mun ce kowane lokaci muka ji waɗansu abubuwa, za mu zo mu ce mu yi fashin baki. Ina ga a kullum sai na yi fashin baki saboda hatsarin mutanen wannan muke gaya muku. To Allah sa mu dace. Kenan na sani wallahi gwamnatin nan ta CNSP sun yi ƙoƙari pendant wajen 7 mois, 8 mois, 'yan nan salaire kin nan da suke biya, Allah kaɗai san ta ga hanyar da suke biya. Kenan kai da kake can bayan hoge baka san abin da ke faruwa ba. Abin da ka ga ya kai kusu ruwan zahi, to ya ruwan zahin zahi. To amma zuwa gaba ina so a samu hanyar da aka bi, kuma in sun rasa yanda za su yi su huta ne, a riƙa shawartar mutane. Akwai wanda za su iya baku shawara hanyoyin da za a huta. Akwai hanyoyi da dama wallahi. La fois passée na yi bayanin hanyoyi da za mu iya huta mu samu kuɗaɗe da za mu iya kewaye waɗannan institution kin. Yanzu horon shi ba ta ji haushi ba ne da aka je wannan petrol kin, aka je China ta ba da avance da sauransu. Wannan ma kuma hallo, je peux pas dire que c'est une erreur, mais kuma dan côté kamar c'est une erreur de fois ma, kamar mu haɗu ma abubuwan da muka yi. Tunda yanzu da aka ji déjà aka ce China ta ba mu 400 millions avance bisa kan petrol kin da za mu saida mata annan nan, sai aka ce to bari a bi hanyar da aka yi aka hana wannan abin. Kenan a ƙara sa wani rashin yarda tsakaninmu da China, a sa wani impasse dan wannan ya gurɓata mu alaƙa da China, kuma tattalin arzikinmu ya gurɓata. Kun gani? Eh, wannan duka ai c'est une stratégie duka suka yi. Eh, nan duka y a une guerre géostratégique et géoéconomique duka a cikin wannan ababe na pipeline da wani wannan duka, ku gani. To vraiment ya kamata waɗannan institution kin, ina ba da shawara mu yi ƙoƙari vraiment dans l'avenir mu nisance su. Kuma sai sun sa a cikin yarjejeniyar, sai sun sa ababe da dama waɗanda ba na ci gaban ƙasar mu ba ne. Kuma duk irin ababen da za su baku, intérêt ne za a yi ta sa muku. Kuma aide au développement ba su taɓa développement wata ƙasa. Na yi ta hudi, na yi ta fashin baki a game da wannan matsala, saboda wallahi ban na so ƙasar mu ta koma gidan jiya. Ina son wannan gwamnati ta yi réussir 100%. Muna tare da wannan gwamnati, suna ƙoƙari, suna yunkuri. Shi General Abdulrahman Tiani ya ce wallahi ba komi a zuciyar shi sai alkhairi, kuma wallahi na yi imani da hakan. Kuma ababen da suke gaban su, épreuve kin da suka gani, Allah kaɗai sani. Shi yasa mu bisa kan irin wannan abun ba za mu ɗauki wani abun da zahi ba. Mais amman conseil aka ce, donc un bon ami, on se donne des conseils. Eh, kenan in kana son mutum kuma ka bashi conseil na kirki, wanda ba sai daga baya ba sai wani abu ya same shi ka ce a daman na sani, ai na so in yi magana sai na ƙyale. To kai wannan manahuki ne, baka son mutumin nan. To dan muna son ku ne shi yasa muke baku wannan conseil, zuwa gaba ku nisanci kanku da waɗannan institution kin na Bretton Woods da Allah. Eh, tunda a Mali an yi ta wannan, waɗanda suka kai suna supporter kin su gwamnati na Mali suka kai suna yaƙa su, to wannan kuma ya zama shirme, baka san abin da kake so ba. Saboda wannan combat ce wadda mu muna mener da intelligence muke mener kinta, da dabara muke mener kinta, da duka akwai ababe waɗanda muke la'akari da su.
Kuma kullun ka diba alheri waɗanda su mutane suke yi, kal ka diba ɗan kuskure ko mistake. Duk ɗan adam zai samu kuskure. Kullu banu adam khattan wa khairul khata'una tawwabin. Kowane ɗan adam mai iya kuskure ne, amma kuma mutum in yi kuskure kuma ana so ya gyara. To mu muna so a gyara zuwa gaba, mu nisanci kanmu da waɗannan institution kin na Bretton Woods. Ba su da alkhairi tare da ƙasashen mu. An yi su ne don su talautar da mu. Wannan su ne arme na imperialist da suke ci gaba da mamayar mu. Kenan mu hanyar da za mu yi mu kewaye su. In ya kama yanzu mu ƙoƙari mu shiga cikin BRICS ne, mu shiga cikin BRICS, mu sa hanyar da za mu yi mu rabu da waɗannan institution kin. Bashin da ake bin mu, mu biya shi. Yanzu akwai wani journal da aka wallafa a nan na gashi da suna Bloomberg, wanda ya nuna irin bashin da ake bin Cote d'Ivoire, inda duk 'yan Cote d'Ivoire za a ɗora musu su biya 30 million, 30 million, nan da shekara 10 ba za su biya bashin da ake bin su ba. Kuma bashin da ake amsowa sai baka ganin shi a ƙas, ba da albarka saboda riba ce. Ba zai taɓa bayan albarka ba, za ku taɓa ba développer in dai da su za ta yi. Amma yanzu zuwa gaba da yake muna da petrol, muna da uranium, muna da kaza, ku je ku buga kuɗin ku na AES. In ka buga kuɗin ku na AES, magana ta ƙare. FMI da Banque Mondiale ba su so ku yi monnaie ne. Ku yi maza maza ku je ku yi monnaie kinku. On ne peut pas avoir une économie forte tant qu'on n'a pas notre propre monnaie. Donc kenan vraiment je conseille donc l'AES d'aller vite donc taper donc votre monnaie. Kenan c'est en ce sens-là on va essayer de contourner ces institutions de Bretton Woods et on va vraiment essayer de créer donc un environnement économique stable. To Allah sa mu dace. Allah ya taimake mu. To don kenan wannan a nan zan tsaya a game da hatsari na su waɗannan institution na Bretton Woods da aka yi su, wanda su ne donc le système monétaire international, wanda an yi shi ne kawai pour paupériser donc les Africains. Shi ne aka yi shi don kawai a talautar da mu ne. To don haka Allah shirye mu, Allah kuma ya sa mu gane, Allah sa masanan mu su gane waɗannan. Saboda tsarin da suka yi na lakwal, tsarin su ne suka yi, mu ba mu iya gane duk irin abin da zaka je na expertise. Wallahi summa tallahi waɗannan Turawa sun huce duk inda kake tsammani. To kai ka riƙa bin wannan kinsu, duk abin da aka rubuta maka théorie kin na kai kana tsammani haka ne, ƙarya ce. Su daga bayan hoge sun san yadda suke abubuwan su. On peut jamais maîtriser leur système là. Il faut créer donc notre propre système. Donc c'est en ce sens-là donc qu'on aura les monopoles économiques de nos États. Mais amma in ba haka ba, wallahi za mu zama inda muke. To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun gamu kenan a sati na sama. Insha Allah tana sati na sama in yi magana bisa kan wannan anniversaire na cikon shekara na CNSP da irin ci gaba da muka samu a Niger tun daga independence har zuwa rana anniversaire kin na CNSP. Insha Allah zan ɗauko in yi raskwana mu gani a ci gaba da aka samu. Insha Allah ci gaba an same su fanni da dama. To da haka kenan dan wani dan ƙaramin wani error ko in abubuwa, to kullun sai dai mu ba da conseil, mu ce nan gurin a gyara, nan gurin a gyara. Mu ba za mu yi ba irin na wa'an sauran ƙasashe yanda suke zuwa suna yaƙen gwamnati, ana ta faɗa, ana ta. To kenan kai ta combat, kai ta combat tun da aka yi kudeta muke combat. Yau ka zo bisa kan wani ɗan error da aka yi. Kowane ɗan adam iya error, mu kanmu kullun kuskure kake yi. To kullun ana so dama in kai kuskure wani ya gaya maka, sai ka diba ka ce a dibi wannan magana kuma a gyara, kuma ga uzurin da za ku ba abin da yasa muka yi kaza. Kuma wallahi na ce na san abin da yasa wannan Nijar ta ɗauki wannan soixante-dix millions kin baban za ba ne. Wallahi na sani ƙoƙarin da suka yi bisa kan salaire da suka ba da. Allah kaɗai san wallahi wace cirikulli suka yi wannan abun bayan Allah, saboda ana so ne a ga wallansu, a gani sun kasa, a turo 'yan ƙasa su zo su musu bore da sauransu. Har yanzu tura suna bayan mu, wallahi ba su bar mu ba, wallahi ba su bar mu ba, na gaya muku. To don haka kenan bisa kan wannan abin kal ya raba kanmu ko mu yaƙi gwamnati bisa kan wannan abin, a'a. To amma muna so kawai zuwa gaba dai kawai ababe in wannan abin ta samu kafin aje a wannan kin a ga 'yan ƙasa yanda ake wannan gashi da suna collecte kin na 'yan ƙasa. Har yanzu ana iya a ƙara a sa gangami, sai mu sa gangami duka wanda suke diaspora da duk inda mutane suke masu kishin ƙasa, mu ce to ku zo, ana so a yi rassembler kin wani somme da muke so a zo a yi wani cagnotte, a ce kaza kaza ake so, ƙasa tana da buƙata, tunda mu muka ce mu so su yi kaza, sai ku huto a tunda ku ka ce kaza. To da Allah in ƙasa ku kama mu, da yawa za su zo a kama saboda ka aje a faɗa gidan jiya. To Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu, Allah ya taimaki wannan gwamnati ta CNSP. Waɗanda suke nema wani abu ya samu ƙasar mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Allah kare mu daga sharrin makiya na cikin gida da na waje. Allah ka raka mu a cikin wannan tahiya da muke. Ya Ubangiji, mun yi tawakkali a gare ka, Allah ka ba mu mahuta. Duk matsaloli da suke addabal ƙasashen waɗannan na AES, Da ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala ka dahwa mu. Allah ka kare mu daga sharrin waɗannan makiya da suke kewaye mu. Allah ka sa su kunya, Allah ka sa su kunyata. To don haka anan zan tsaya, kuma ina ma dan uwana sani da zuwa, Muhammad Ataka, donc le doyen, an isa gida. To da fatan Muhammad ka isa gida lahiya kenan. Ina miƙa maka gaisuwa ta daga nan, insha Allahu in ka samu dama ka shurari shirin. Kuma na je shiri, alhamdulillahi, na bisa kan cikon shekara na CNSP. Insha Allahu zuwa semaine prochaine, in Allah ya ara mu mulunhwashi, za mu zo mu yi raskwana mu ga ababe waɗanda na ci gaba da aka samu a Nijar. An samu ci gaba hiya adadi wanda in na ce zan yi wannan magana ta CNSP, to tana wa a yi awa guda. Don haka har sati na sama in Allah sa muna cikin masu rai. Allah taimake mu, Allah taimaki ƙasashen AES, Allah taimaki ƙasar Nijar, Allah kama ma waɗannan gwamnati na CNSP, Allah kare su da kariyar shi. To hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To zan dakata daga nan, insha Allah sai sati na sama in muna cikin masu rai. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.